Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya mashi gafara. A baya mun tsaya ne a inda shigowar wata budurwa da take musu girki mai suna Sandiya. Yarinyar ruwa biyu ce, mahaifiyarta 'yar ƙasar Islamabad ce ta yankin Pakistan. Mahaifinta Balaraben nan yankin Jordan ne. Sandiya tana da wani irin kyau, irin kyau mai sanyin nan wanda sai ka nutsu za ka fahimci haka. Kalar fatar ta ja ne, sannan gashin da baƙi ne har gadon baya. Yarinyar tashin ƙasar Hungary ce, wayayyiya ce, sannan tana jin yaren Latin American wato Argentina, sannan tana jin English sosai. Ƙarfin zuwanta gurin Fahad ne don tana masifar son shi kamar ta yi hauka. Binta Ashraf ya da ido har ta wuce kicin, zuwa ya gaban allon ya ɗauki chalk ya rubuta a ƙasa. My mission Sandiya. Miƙewa Fahad ya yi jikin shi na rawa. Sultan, Sandiya kuma? Kallon shi Ashraf ya yi cikin rashin damuwa sannan ya ce, abin da na ce za a yi ko wanda ka ce? Shiru ya kanshi a sunkuye ya rasa ta yanda zai kare kanshi. Takowa Ashraf ya yi gaban shi, sai har da ƙirjin shi, cire hannun ya yi tare da kallon yadda ya diririce. Jan kujera ya zauna tare da crossing leg. Idan ka ce haka ko Safina za ta iya rasa rayuwarta. Ammi ma haka. Don haka kar ka kuskura ka ce za ka shiga wancan zanen ƙaddara. Don ko mahaifiyata da matata suka shiga ciki, wallahi ba zan fasa ba. Miƙewa ya cikin ƙasaita ya isa gaban Fahad ya ci gaba da cewa, idan na ce a yi abu baya nufin ban san me nake yi ba ne. Idan na dubi abu na san dalilin yin haka. Wannan ya zama kuskure na farko da ka aikata cikin manta waye ni. Sunkuyar da kai ya yi cikin ƙasƙantar da kai ya ce, afuwa. Share shi bai kuma bi ta kanshi ba ya shiga ɗakin shi. Ya saka wasu kaya irin ta Larabawan ƙauye. Sannan ya rufe fuskar shi da hirami. Ya rage idanun shi kaɗai za ka iya hangowa sannan ya fito daga ɗakin. Yana kallon su sannan ya ce, Ganiyu, zan shiga cikin garin Aman, ku tabbatar da kun nemo min abin da nake buƙata. Amma Sultan da kanka? Kunce ɗaurin fuskar shi ya yi ya tsare su da ido, murmushi ya saki wanda ya bayyana dimple point ɗin shi. Kowa da aikinsa, ni ma da nawa aikin, kar ku manta. Ganiyu, ka tsaya da Sandiya da Fahad. Fita ya yi daga gidan yana mai rufe fuskar shi. Bayan fitar shi ne Fahad ya juya ga Ganiyu cikin damuwa ya ce, ina tsoro kar 'yar mutane ta shiga damuwa saboda ni. Ya zan yi Sultan ya fahimce ni? Dafa shi Ganiyu ya yi cikin rarrashi ya ce, babu abin da zai faru da ita. Ban san abin da ya sa zai amfani da Sandiya ba, amma na san ba zai taɓa bari a cutar da ita ba. Ture hannunsa Ganiyu ya yi ranshi a ɓace ya ce, baka san ciwo akan abin da ranka ke so ba shi yasa. Duk yadda Ganiyu ya so fahimtar da shi ya ƙi ya ba shi haɗin kai. Ƙarshe haka ya fita, shi kuma Ganiyu ya tsaya sai da ta gama girki sannan ya raka ta gida. Ya so mata bayani amma ya ƙyale ta. Cikin masarautar Fahad ya shiga, da shigar shi irin tsoffi tare da sandar shi yana dogarawa. Duk yadda ya so shiga cikin gidan sarauta hana shi aka yi, dole ya haƙura. Mu'awiya, kana tsammani inda mulkin adalci ake a cikin masarautar a ƙara mana haraji? Sannan kana turjewa kashe ka za su yi? Shi ya sa ana zuwa amsar kuɗi nake saurin bayarwa ko don tsira da rayuwata da ta iyalina. Wanda aka kira da Mu'awiya ya kalli mutumin da yake magana ya miƙe tare da nufar cikin sashensa. Ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fito ya ci gaba da cewa, tun bayan shugabancin Sultan Abdullahi da aka rage mana kashi 60 na haraji. Yana jin su ya sa kai ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Bai zame ko ina ba sai ofishin 'yan kasuwa. Juyawa ya fita, daga nan gida ya komo. Kwamfuta ya ɗauko ya fara ture-ture a email. Ƙara wayar shi ta yi, hankalin shi na kan kwamfuta, ya yi swiping wayar. Ka manta da mu yau baka kira mu ba. Ni da yara muna kewarka. Yaushe za ka zo? A sanyaye na tambaye shi. Babe, ina wani aiki ne, idan na gama zan zo da kaina kin ji? A'a Ash, ni kam sai ka gan mu kawai. Kar ki fara zuwa, Allah ka sa ido za ka gan mu. Kafin ya ce wani abu na datse kiran.
Dukan tebul ɗin yayi da ƙarfi sai da komai na tebul ɗin ya watse. Huci yake kamar ya ci babu, kiran Ummi yayi wayar tana cikin user busy. Layin Abba ya kira, yana ɗauka sai ya kasa cewa komai. Dama na kira ne mu gaisa. To madalla. Na zata, a'a Abba, su zauna har sai na zo. To shi kenan. Murmushi ya yi tare da cewa sai na ga ta yanda za ki zo mai shegen jin magana. Nigeria. Ajiye wayar na yi ina ƙwafa na ce dole ma ina gama wanka na zo gare ka. Ko wata uwar yake a can? Ina cewa idan ya gan ni kamar ya cinye ni ɗanye. Yanzu ina ce masa zan zo, ya hau masifa zuwa zan yi, na ga abin da yake yi a can. Haka na yi ta mita ni ɗaya ta. Har Ummi ta shigo ta same shi ni ina cika ina batsewa ta ce, lafiya irin wannan fushin? Kamar wacce aka min abin arziki na shiga hura hanci na. Kai ka ce saniyar huda. Sake hura hanci na ne kamar wacce take ganin Ashraf ɗin na ce Umma, waye banda baban su Abla? Na ƙarashe magana ina tura bakina gaba. Murmushi dai cikin jin daɗi sannan ta ce Safina, hanyar da kika ɗauka ba mai ɓullewa ba ne. Sam ba zai kai ku ga yin nasara ba sai faɗuwa. Kuma ba komai ya ja haka ba sai bayyana wa soyayyarku a idanun duniya. Ban ce kar ki kula da mijinki ba, amma maganar gaskiya ki koyi ɓoye son shi, don ko don soyayyarku za a cutar da ke. Kallo na nai ina mamakin ta na ce Ummi, amma na ga ba wani abu muke yi ba kawai kulawa ce. Safina, duk yadda kuke son juna dole ki dinga sakaya shi. Lallai kuwa bai san inda za ki ba ne. Ko kin manta cikin Larabawa za ki shiga? Idan kin manta ki tuna, za su iya amfani da wannan soyayyar su cutar da ke. Ba iyaka ke ba hatta shi da yake shugaba. Ki natsu da hankalinki wuri guda domin kuwa a kan haka za ki iya shiga tsaka mai wuya. Ina gaya miki gaskiya a matsayin abokiyar shawararki ce ba a matsayin uwa ba. Idan ba ki koyi ɓoye so ba, tabbas za su raunana zuciyarki. Daga haka sai tsana da fushi. Daga ƙarshe ya gaji ya ce ki dawo gida. Da sauri na ɗago kaina duk da ban faɗi i mana Safina, idan Ashraf yaro ne ke fa? Tun lokaci bai ƙure miki ba ki yaƙi soyayyarku domin za ta iya zama muku guba, wacce za ta iya haifar muku da tashin hankali. Idan na ce na fahimci bayanin Ummi na wallahi na yi ƙarya. Dan abin da zuciyata take hararo min ta yaya Ashraf zai juya min baya? Mutumin da muke ƙaunar juna kamar mu dafa kanmu mu cinye tsabar so. Don haka tana magana ne ta kunnen dama wallahi yana fita ta kunnen hagu. Tana gama faɗarta ta tafi. Ba wai ban ji faɗarta ba ne, abin da ta faɗa ne ba na tunanin zai taɓa faruwa. Ta yaya mutumin da muke masifar son juna za a ce zai juya min baya? Ta yaya haka zai faru? Ni ban hango haka a tunanina ba. Don haka zai dai rage abin da nake tunanin. Zan iya amma ban da so wallahi ba zan iya daina son Ashraf ba. Dan shi ne mahaɗin rayuwata. Dan shi ne mahaɗin rayuwata, wato ina kafa hujja ne akan ya zauna da ni. Tunda mahaifiyar shi ba ta ƙaunata don haka ba na jin akwai wanda ya isa ya haɗa mana husuma. A sannu kwanakinmu suka yi ta ƙarewa, burinmu na ƙara hauhawa, ƙalubale na kuma kunno mana kai. Dan yau kwana 5 da iyayena Anim suka zo. Ana neman shi kusan shekara 3 kenan babu shi babu labarin shi. A nan ne na ji abin da ya sa ni kuka domin an je inda gawar shi take an samu lafiya ƙalau sabida ƙarfin tsafin da suka mishi. Ƙarshe malam baban Shabban shi aka nemo ya zo ya fidda shi. Aka tafi da gawar aka sallace shi bayan an yi mishi sutura. Na tausaya wa matar shi sabida shiga damuwa na dogon lokaci. Kwalbar da waccan fatalwar take ciki an jefa ta a ruwa. Shi kenan babin Anim ya shafe kenan. Oman. Alhamdulillah jikin Natasha ya yi sauƙi. Sai ma wani sabon alwashin tsige Safina da take shirin yi idan suka haɗu. Dan ta rantse sai ta ga bayan Safina. Ita a yanzu ba ta ta Nanna, ta fi mai da hankalinta a kan Safina. Sun gama ƙulla tsiyarsu ta fito daga ɗakin mamanta ta nufi ɓangaren Nanna. Tana zuwa ta same ta a falo. Zama ta yi a kujerar kusa da ita sannan ta narke wa Nanna kamar za ta shige mata jiki. Ita kuwa Nanna a tsorace take da Natasha. Dan ba ta manta shaƙar da ta mata ba. Ammi, ki kira Ashraf ki tambaye shi yaushe zan koma tunda na warke sumul. Cikin tsoron da take ƙoƙarin ɓoyewa ta ce, ai ni ma to ki je zan nemo shi. Tana gaya mata tare da barin falon sabida tsoro.
Saura na ji magana ya biyo baya, don na san sarai sai ku ce Nanna ta ji tsoronta ta gudu. Kafin Natasha ta kuma wurgo mata tambaya, tuni ta sa wa ƙofar ta key. Ajiyar zuciya ta sauke cikin muzurai, hannunta dafe da ƙirjinta ta ce, muguwa, ta zo saka min wani muguntar, shi ne za ta fake da Ashraf ta cuce ni. Ai tsakaninmu zira'i 70, 'yar banza mai kama da aljanu. Kwafa ta yi kamar za ta zane Natasha amma ba hali. Ta gama bala'inta ita kaɗai. Buga ƙofar Natasha ta yi, ai da gudu Nanna ta shige banɗaki. Tsabar tsoro ma hayewa kan abin bayan gidan ta yi tana mai maƙurewa a jikin wall ɗin banɗakin. Kuma buga ƙofar Natasha ta yi amma fir Nanna ta ƙi fitowa. Yau Nanna ta kai ƙarshe. Duk yadda Natasha ta so Nanna ta buɗe ƙofar ta ƙi, gashi haka ta bar fat tana mamakin sauyin Nanna. Nanna kuwa bata fito ba sai da ta tabbatar Natasha ta bar fat ɗin sannan ta fito tare da rufe gidan. Jordan, kanshi da nutsuwar shi yana ga kwamfutar gaban shi. Gabaki ɗaya ya sallama ruhin shi ga abin da yake yi. Gani, please, coffee. Miƙewa Gani ya zuwa kicin, can sai gashi da mug mai ɗauke da ruwan kofi. Ya ajiye mishi sannan ya koma inda yake. Kurɓa ya yi tare da lumshe idanun shi sannan ya buɗe a hankali ya ce, ina aikin da na baka na nema min raunin shi? Shiru Fahad ya yi kanshi a sunkuye sannan ya ɗago kanshi ya kalle shi a karo na biyu ya ce, baka bani amsa ba. Ɗago kanshi ya cikin damuwa ya ce, Sultan, ban samu rauninsa ba. Babu ne ko baka samu ba ne? Ya datse masa tunanin da ya faɗa. Sultan, shi ban san ta ya zan samu ba ne. Sun ƙi bari na na shiga masarautar. Ya faɗa a sanyaye. Murmushi Ashraf ya yi sannan ya miƙe tare da isa gurin allon nan ya ɗauki alli ya rubuta, Fahad, ka ji kunya. Sunkuyar da kai suka yi sannan Ashraf ya jingina da kujerar. Shafa kanshi ya cikin matsanancin damuwa ya ci gaba da yatsuna gashin kanshi yana damƙewa sannan ya ce, ina bin ku don ku nema mana mafita amma kun gaza fahimtar haka. Idan na yi magana kuwa kamar na fi son kaina da ku. Idan ta ni ne ba zan damu na dawo ƙasa ba, ku ne kuke da wutar fansa a ranku. Afuwan Sultan. Bai kuma ce musu komai ba ya wuce inda wayar shi ke ƙara. Ɗaukar kiran ya yi sannan ya zauna a kujerar da ya tashi ya ce, kar ki fara, idan kuwa kika zo wallahi zan mugun saɓa miki. Ki yi zaman ki, ni zan zo na ce miki. Amma Ash, Safina, wallahi kar na ga ƙafarki a Jordan. Kashe wayar ya yi cikin ɓacin rai a ranshi yana faɗin, su mata ba su san damuwa ba in dai ba tasu ba ce ba. Zuba mata ido suka yi har ta gama ba su labarin abin da ya faru tsakanin Fina da Ashraf. Dakatar da ita Malika ta yi sannan ta nuna mata hanyar fita. Bin bayan da suka yi da idanu har ta tafi sannan suka kalli juna. Tsuke fuska Malika ta yi sannan ta ce, wato ba ka jin magana ta, sai da na hana ka shaye-shayen nan. Amma ka ƙi. Ina gudun kar ka cutar da kanka sabida shi. Kuma duk ranar da aka gano haka sauke ka za su yi. Ka daina don Allah. Kwantar da kanshi ya yi cikin sakarci ya ce, Umma na, ki yi haƙuri, na daina. Wato Bilal na mugun ƙaunar mahaifiyarshi sabida da ita ya buɗe ido ya ganta. Ta sha wahalar rayuwa da shi kuma shi ma ya sani. Idan akwai abin da ta tsana bai wuce yanda yake shaye-shaye ba. Ba ta so ba ta ƙauna, shi kuma ya gagara rabuwa da haka. Bilal, yau ma ka sha wani abu. Girgiza kai yayi da ƙyar ya buɗe baki.
Dakatar da shi ta cikin fusata ta ce, so kake zuciyata ta buga ko? Na hana ka shaye-shaye ka ƙi ji ko? To shi kenan, ka ci gaba. Idan kana ganin abin da nake gaya maka wasa ne. To Umma na, ki yi haƙuri, na daina daga yau. Faɗa ta yi mishi sosai kamar za ta rufe shi da duka. Sannan ta miƙe za ta bar falon. Jiri ya nemi kada ita, dole ta zauna, shi kuma duk ya rikice. Dr. Fuad ya sa aka ɗauko ya zo ya duba ta sannan ya rubuta mata magani sannan ya tafi. Tun bayan tafiyar likita Bilal ke cikin damuwa ta ya zai daina shaye-shaye wanda a kundin tsarin mulkin ƙasar ya haramta wani basarake shan abin da zai bugar da shi. Sai ga shi ya hau karagar ƙasar amma ya fi kowa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, don daga Mexico City ake kawo masa shi a sace. Lumshe idanu ya yi cike da damuwa, miƙewa ya zuwa fat ɗin shi, hango bayan ta yayi wanda yake bayyane sakamakon rigar da ta saka mai buɗaɗɗiyar baya ce. Gashinta kuwa har tsoro suka bashi saboda tsayin su da kuma yawan su, duk da an kitse su. Amma retan da jerar gashin ke yi ya ƙara bashi mamaki. Mutsuka idanu ya ga da gaske mutum ce. Bai san lokacin da ya shiga bin bayanta ba duk da mace ba ta gaban shi.
Wannan mai kama da aljanin ta shiga cikin zuciyar shi. Ta kuma rufe ƙofar bayan ta faffalla ɗan makullin ta wurga a tekun da ke kwarara a birnin zuciyar shi. Ganin za ta shiga wani lungu da ke cikin masarautar ya sa shi ƙara azama har ya cin mata. Binciko ta yi, suna fuskantar juna. Saka hannun shi ya cire gyalen da ta rufe fuskar da shi. Ƙura mata ido ya yi ta kuma tafiya da imanin shi duk da shigarta na gargajiya ce, amma haka bai hana Sandiya kyau ba. Ƙarawa al'amarin armashi har da hujin hanci. Juyawa ya yi zai bar gurin, cikin sauri ta ce, "Ranka shi daɗe, kana buƙatar wani abu ne?" Bai kula ta ba ya gaba abin shi don yana cikin ruɗani kuma yana son yin kodumo ko da kwalba ɗaya ce, don ya samu ƙwarin gwiwar tunkarar wannan zuƙeƙiyar baiwar tashi. Yana shiga part ɗin shi, ɗakin shi ya nufa inda ya rufe, sannan ya ciro kwalaben kodumo. Yana gamawa ya ciro wayar shi a cikin aljihun wandon shi ya danna wasu namba. Can ya ce, "Turo min hoton shi da ita ɗin." Ci gaba ya yi da shan giyar shi har wayar shi ta yi ƙara, dubawa ya ga abin da yake nema ya samu. Jan laptop ya yi sannan ya shiga tura saƙo ta Twitter ɗin shi bayan ya ɗaura hoton Ashraf da Safina. Sannan ya rubuta da manyan harafi wanda yake da baƙin tawada ya ce, "Kun ce mulkina ina zalunci, shi wanda kuke so fasiki ne, dan har karuwar shi ya ajiye muku. Dan akan karuwarku ya ajiye muku ƙasarku." Sannan ya sake. Cikin lokaci ƙalilan aka shiga yawo da saƙon. Sake rubuta wasu kalaman ya yi wanda suka shafi na farko, wanda suka fi na farko muni. Ku manta zuwa na aka daina sayo bayi, aka daina cin zarafinsu. Amma kuke ganin laifina don na hana a yi rashin adalci. Sannan mulkina ban kashe mutane da mulkin Ashraf ya kashe ba. Ni ban kasance mazinaci ba, amma shi fa, waye ba shi damar zama da mace a cikin gidan shi ba muharraman juna ba? Tabbas idanunku sun rufe da makahon son shi da aka ba shi zaɓe da mulkin da mace, wanne ya zaɓa? Ya ce mace, mace ma baƙa 'yar Afirka mara daraja da ƙima. Shi ne kuke ƙalubalantar mulkina? Zan sauka na bar muku mutumin banza da kuke so. Sosai Bilal ya yi magana tare da nuna musu shi zai sauka, baya jin komai a ranshi. Amma su yi wa kansu adalci, shi bai zalunci kowa ba, sai aikin gaskiyar da ya yi niyyar aiwatarwa. Yana gamawa ya rufe komai ya kwanta a gurin yana jin shi a gajimare. Tsabar iskanci ya yi mishi karo. A cikin awa ɗaya komai ya bazu a garin Jordan. Cikinta da kewayen shi, abin da ya haifar da cece-kuce kenan. Take aka shiga muhawara mai zafi da ɗaukar hankali. Abu Zarrin ya kira Ashraf ya gaya mishi matsalar da ya kunno kai, shiru ya sannan ya ce, ya samu nasarar haƙar mu bata cimma ruwa ba, kawai zan koma inda na fito. A'a Ashraf, ɗazun na samu wani labari mai kyau kuma zai maka amfani. Don Allah ne ya kawo mana mafita, sannan kai ma ka ƙara zage damtse. Insha Allahu za mu yi nasara ko da ba zan kai labari ba. Ina da yaƙinin kai ne za ka kawo ƙarshen komai. Don Allah ka yi mana wani abu. Sannan ƙarar harbi ya ji wanda ya sa shi cewa, "Abu Zarrin." Daga can ya ji muryar Okshi na cewa, "Dama na san kai ne za ka kawo mana matsala, don haka ku kashe min shi. Kai kuma Ashraf, zan zo na same ka har inda kake. Duk wanda yake da saka hannu a dawowarka sai mun ga bayan shi." Kashe wayar Ashraf yayi yana kallon Fahad ya ce, "Dole mu yi wani abu, sun kashe Abu Zarrin." Daga haka ya shige ɗakin shi, su ma zama suka yi zuciyarsu a dame. Wannan abin da Ashraf yake yi ba don kanshi yake ba sai don dukkansu. Amma sun gaza fahimtar haka, musamman Fahad. Amma yau da ya ji yadda ƙarar harbi ya sa shi jin ba daɗi, ya ba da goyon baya akan aikin da Ashraf yake aiwatarwa. Ya kuma ji a ranshi tsayawa ka'in da na'in sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.